Ta Allah wanda zai fusata Allah ta'ala. Ma kana yazunnu an tabluga ma balagat, wanda bai zaton maganar nan za ta kai shi wani mataki ba. Yaktubu Allahu biha sakhdu, wanda Allah zai rubuta masa fushi akan sa ila yawmi yalqahu, har zuwa ranar da zaka hadu da Allah, Allah yana fushi da kai. Babu abin da zaka ma Allah ya daina fushi da kai akan maganar nan da ka furta, musamman maganganu ta izgilanci wanda shi galibi yakan fitar da masu yinta daga musulunci, wanda zaka sa mutane da dama ba su ɗauke ta a bakin komai ba. Izgili, izgili yana daga cikin abin da mutane suka ɗauke shi da ma'abota addini, ku riƙa musu izgili. To yana daga cikin abin da ke kai mutane wuta. Wal ahadisu sahiha bi nahwi ma zakarna kathiratun wa fi ma asharna ilayhi. Hadisi sahihi akan abin da muka ambata da yawa da abin da muka yi nuni gare shi kifaya ya isar. Wasu ila ba'dhum, an tambayi wasu, kam wajadta fi ibn adam min al-uyub, aibi nawa ka samu a cikin adam? Aka tambaye shi aka ce aibi nawa ka samu cikin banu adam? Faƙala, sai ce hiya aksar min an tuhusa, aibin da na samu cikin mutane 'ya'yan adam wallahi ya fi a irga su, mana ya fi a irga. Wallazi a hasaitu samaniya alafin aib, wanda na iya kiyayewa guda dubu dubu wato ainihin 80 a cikin aibin da bil adama suke yi. Sai ce wajattu khislatan in sta'amiluha, sai na samu wani aiki guda ɗaya wanda idan mutum ya yi ta, sataratul uyubu kulla, za ta rufe wancan ayyubobin guda 80,000 baki ɗaya. Gashi kana da aibi, wannan wato ainihin abin idan ka yi ta za ta rufe wannan aibobin da yawa. Menene wannan? Sai ya ce wahiya hibzul lisan, shine ka kiyaye harshenka. Ko kun gane karatun jama'a? Wato na kama Hassan al-Basri ne nake gani yake cewa na shiga wani gari, da na shiga garin sai na tadda wasu mutane sun dage suna aibanta wasu, to sai ja su ma aka yi ta aibanta su. Wasu mutane kuma sai na ga sun kame bakinsu daga aibanta wasu, sai su kuma asirinsu sai ya rubu. Idan ya zamanto cewa kullum ka so kake jama'a su yi laifi ka fito ka ta fallasa su, ka je can ka ce sun yi, ka je can ka ce sun yi, to billahi lazi kai ma ba za a yi shiru akan naka ba. Yadda ka je kana yin, kai ma sai naka. Jama'a kun gano wannan abin da kyau? Ko kuma kai sama da nasu. Ina gana taba kawo wani labari akan wani mutum a garin Kaduna akan irin bayyana aibi. Wallahi ni wannan na san shi sani na ido. Wato akwai wata baiwa Allah, wato sabuwar amarya ce haka, to kamar irin matan abokin shi ne. To shi kuma abokin nashi baya yawan zama a gida, kaga kenan bai da lokacin wa, bai da lokacin matar shi. Kuma ga ta a matsayin sabuwar amarya, sannan kuma ga ta yarinya ɗanya budurwa, baya da lokacinta. To ko da yaushe haka da yamma sai ta ci wanka haka sai ta fita. Shi kuma wani abokin nata ya lura da yawan fitanta, fitanta ya wuce wato ainihin kima. To wata rana sai ce shi wallahi sai ya bi ta ya ga ina take zuwa. Wata rana sai ta binta a baya ta bata sani ba, sai ga ta tara mashin, shi ma sai tara mashin. Ka ji bin kwakwaf ko? Da ya tara mashin, da ta hau mashin sai ce mai mashin din da ya tare, ya ce kaga wancan mashin din da wancan yarinyar ta hau, duk inda suka yi ka yi ka bi su, ko nawa ne zan biya ka. Suka yi dogon tafiya suka tafi, aka shiga wani unguwa. Yana ta binta a baya ta bata sani ba, har aka je aka faka da ita ƙofar ɗakin wani gayi. Sai tsaya daga gefe yana kallonta, sai ga an buɗe ɗakin, sai ga wani saurayi haka, sai ta shiga ɗakin. Sai da ya bari ya ɗauki minti kama 20 haka, sai da ya ga wani ya zo wuciya, sai ce da Allah wannan ɗaki ne ko gida ne? Sai ya ce ɗaki ne. Ya ce mai ɗakin yana da mata? Suka ce, ya ce a ba da mata, wannan saurayi ne. Shi kenan. To yana zuwa sai tafi kawai kai tsaye sai buɗe ɗakin, sai ya gansu tsirara. Da ya gansu tsirara, ita kuma ta daga ido sai ta ga abokin wa shi kuma sai ɗauko wayansa sai yake ɗaukan su bidiyo, yana Allah sai na nuna mijinki a tsirara na tafa. To da aka yi haka tana ta bashi haƙuri dai ina tana gaya mai cewa kai ma ka san halin mijin na bai zama gida, gashi gashi gashi.
To shikenan, ana cikin haka sai ɗauka, sai ya zo ya nuna wa mijin, sai aure sai ya mutu. Da aure ya mutu, shi kuma da ya je tona aibin da lokaci bayan lokaci, ni wannan a ido na aka yi wannan, na gaya maka wannan abin. Shi kuma ba daɗe ba sai aka kama su suna luwaɗi. Yanzu da wancan laifin da wannan wanda ya fi girma? To inda za ka riƙa bin aibin ɗan uwanka, kai kullum so kake sai ka fallasa mutum, to shi kuma Allah sai ya jarrabe ka da laifin da ya fi nashi, kuma sai an fallasa ka. Amma Allah yana rufa maka asiri ta dalilin rufa mawa kana laifin kai ma, amma dalilin rufa ma ƴan uwa musulmi da kake asiri, sai Allah ya ce kai ma an rufa maka. Za ka je ranar kiyama Allah zai ce maka ba kai kai kaza ba? Allah ni ne wallahi, na tabbata ni ne, ba musu. Kaza ranan kaza ga watan kaza ba kai kai ba? Allah, Allah ni ne yi ta. Duk ya riga ya gama relax, ya tabbata wuta za shi. Sai Allah ya ce na ga duka da mu ne, kwantar da hankalinka, kana ganin duk mutane filin kiyaman nan, ga mala'iku, ga aljanu, ga sauran ku, duk ba su san me muke cewa ba. Da haka ka je na rufa maka asiri kamar yadda ka rufa ma wancan asiri, ka je aljanna. So ba.